A cikin shirin namu na Taskar Arziki. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mashfat ta ɗago da kanta a hankali, ta sake kallon Aminu ta ce masa, "Rayuwata ta gauraya da taka," da ta sake fashewa da kuka. Wani matsanancin kuka ta ci gaba da yi mai taɓa zuciya. Shi kansa Aminu a wannan lokaci sai da ƙwalla ta nemi ta kuɓuce masa. Aminu dai saboda tsananin tausayin Ma'ashfat, kasa magana yayi ya zuba mata idanuwa. Je yake tamkar ya haɗiye ta saboda tsananin san da yake yi mata. Wani abu ya ji yana yi masa yawo a cikin zuciyarsa. Ci gaba da magana a ransa yana cewa ya zama dole in ƙwatar wata sallah ‘'yancinta, dole ne na ƙwatar mata haƙƙinta. Muddin ina raye ba zan bari ki tozarta ba. Hakan ya ci gaba da faɗa ne a cikin ransa. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Da ƙyar ya rarrashe ta ta daina wannan kukan da take yi, sannan ya kalle ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Ma'ashfat, insha Allahu komai zai daidaita, kuma ina tabbatar miki da cewa komai ya kusa daidaita. Ina mai tabbatar miki da cewa babu wata soyayya da za ta canja tsakanina da ke, ina miki alƙawarin har abada muna tare. Ki haƙuri da yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Ma'ashfat, yi ƙoƙari ki tashi ki je ki shirya, ki tattara kayanki tun kafin wannan matar ta dawo ta ci gaba da tayar mana da hankali." Mashfat ta tashi tana share hawayen da yake zuba a idanta, inda ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ita kuwa Baba Indo ko gida bata koma ba, kai tsaye ta wuce gidan su Jamilu. Ko da zuwa ƙofar gidan su Jamilu sai ta tarar da Jamilu a ƙofar gida yana wanke mashin ɗinsa. Baba Indo ta ce, "Ai dama sauri nake in zo in same ka karka fita." Ta ce da shi, "Ba mu haɗu ba?" Ya ce, "Eh wallahi. Yanzu ma sauri nake yi zan kai wani saƙo unguwar marayar mai gari, babanmu ne ya aike ni." Baba Indo ta ce, "Allah sarki, dama kan maganar wannan yarinyar ne ta sallah. Kaga yanzu nan da ka ganni daga gaban mai gari nake. Na je shiga tsakaninmu da su, saboda na ga take-takensu so suke su hana ni iko da wannan yarinyar. Musamman ma wannan yaron Aminu." Baba Indo ta ci gaba da cewa, "A taƙaice ma dai yanzu na sa a dawo da ita hannuna, da haka ne na biyo in sanar maka akan ka daina damuwa akan wannan al'amari, kuma na zo in baka haƙuri akan abin da suka yi maka." Aminu ya girgiza kai ya ce, "Ba komai baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Daga nan Aminu ya ɗora da cewa, "To baba, ai ina ganin ma ya kamata a ce a kawo kuɗi a yi maganar aure ko?" Baba Indo ta ce, "Eh haka ne," amma ta faɗi hakan tana inda-inda. Domin kuwa ita a iya san ranta ba ta buƙatar ya kawo maganar aure, domin idan ya kawo maganar aure ta san da zarar an yi aure to ya daina yi mata hidimar da yake yi mata. Tunda kuwa dama hidimar da yake yi yana yi mata ne saboda ta sallah. Da haka shi ne abin da ya sa Baba Indo ba ta buƙatar Jamilu ya kawo maganar aure. Shiru ta ɗanyi na wani lokaci sai take ce masa, "Ka ɗan yi haƙuri, akwai wasu abubuwa da nake ɗan yin shirye-shirye, idan na kammala sai na yi maka magana sai a kawo kuɗin. Dalili kuwa ka san cewa wannan yaran ni ce komai nasu, kuma ka san mahaifinsu ya rasu." Jamilu ya ce, "To shikenan baba, ba komai." Nan take Jamilu ya sa hannu a jihu ya zaro kuɗi ya miƙa wa Baba Indo. Baba Indo sa hannu ta yi ta karɓi wannan kuɗi tana faɗin, "Baka gajiya da hidima, har da wahala haka?" Ka da baki ya ce, "A ai ba komai, ai duk hidimar yi wa kai ne, ani idan dai har za ki bani wannan yarinya, abin da ya fi haka ma zan yi miki." Baba Indo ta ce, "A'a, ai wannan ya wuce wasa." Daga nan Jamilu ya ce mata, "Akwai dawa a gida, ki turo Rashida ta zo ta ɗaukar miki." Baba Indo tana fara'a ta ce, "Ba komai, yanzu zan turo ta in Allah ya yarda." Ƙarasawar Baba Indo ke da wahala gida sai ta sami Rashida.
Ki tashi maza maza ki je wajen yaron nan, za ki karɓo mani saƙo. Rashida ta tashi da sauri ta ce, to, amma bari na ƙarasa surfa wannan geron. Daga nan sai Baba Indo ta ce mata, bar shi kawai, ki maza ki je ki same shi don ya ce min fita zai yi. Daga nan Rashida ta tashi bata tsaya ko ina ba sai tasha inda ta saba samun Jamilu. Tana zuwa ta tarar da Jamilu a tasha inda yake zama, ya taho ya nufo inda Rashida take. Yana faɗan, Rashida, Rashida, Rashida ‘'yar gayu, ‘yar gidan Baba Indo, irin wannan jambaki haka? Rashida ta kwashe da murmushi tana ta jin daɗi ana raba kwalliyarta. Tunda kin zo, me kike so a kawo miki? Tsire kike so ko kifi ko kuma balangu? Rashida ta ce, tsire nake so. Ya ce, to shikenan, bari mu je in baki saƙon ki kai mata. Idan kuma an jima, idan za ki dandali ki dawo zan ƙara miki wani tsira. Amma kar ki sake ki gaya wa Baba Indo, kin ji ko? Rashida ta ce to, nan suka rankaya suka yi gaba. Haka kuwa wannan alkawari ya kasance tsakanin Rashida da Jamilu. Ko da dare ya yi, Rashida suna dandali sai ta zame jikinta daga cikin ƙawayenta inda ta nufo inda suka yi alkawari da Jamilu za su haɗu. Ko da zuwa sai ta zo ta tarar da shi a cikin wata tsohuwar firamare. Zaune yake hannunsa riƙe da leda, da Rashida ta ƙaraso ita ma ta samu guri ta zauna. Haka Jamilu ya yi ta jan Rashida da fira har ta samu ta saki jiki da shi. Bayan ya fuskanci cewa ta saki jiki da shi, sai Jamilu ya buɗe mata ledar nan ta ci balangun nan sosai. Bayan ta gama ci ya ɗauki lemo ya bata ta sha. Kamar wasa Jamilu ya ce mata, zo mu shiga nan in nuna miki wani abu. Nan kuwa Rashida ta miƙe ta bi shi suka shiga. Bayan sun fito, Rashida ko alaman damuwa babu a tattare da ita, illa ma dai marairaice mishi da take ƙara yi. Daga nan Jamilu ya ce mata, su sake haɗuwa gobe. Jamilu ya kawo kuɗi ya ba wa Rashida. Haka washe gari suka sake haɗuwa kamar yadda suka saba. Haka dai al'amari ya ci gaba da kasancewa tsakanin Jamilu da Rashida. Shi kuwa gogon naka kullum sai kashe mata kuɗi yake. Da yake Baba Indo ba ta da kula, ba ta fuskanci komai dangane da yarinyar ba, ko kaɗan ba ta taɓa tuhuma ta ga cewa me ya faru wannan yarinya take ɓatan wata ba. Ita dai Baba Indo har kullum burinta a kawo mata, haka kuma Jamilu ya ci gaba da bayarwa Rashida tana kawo mata. Allah ka kiyaye mu, Allah ka sa mu dace. Aminu ne a tsaye a gindin rafi tare da Ma'ashfat, inda ya kalli Ma'ashfat yake ce mata, Ma'ashfat, admission ɗina ya fito, na samu gurbin ƙara karatu a jami'ar ABU. Akwai wani baban abokina da muka yi karatu tare, shi ne ya yi min hanya. Jiya ya kira ni yake gaya mun cewa an fara ɗaukan ɗalibai, kuma shi mahaifin nasa shi ne zai ɗauki nauyin karatuna. Sun sanar da ni cewa a cikin satin nan insha Allahu za mu tafi, amma Ma'ashfat ina cikin damuwa. Dalili kuwa shi ne ba na buƙatar in tafi in barki a cikin yanayin da nake ciki. Ma'ashfat ta shiga damuwa sosai jin wannan magana, amma sai ta ɓoye ta ce masa, a haba yaya, ba wani abu, aini ko zan mutu ba zan taɓa auren Jamilu ba. Ka yi haƙuri, kar ka damu. Ma'ashfat ta ƙara da cewa, na yi maka alkawari zan jira ka har ka je ka gama karatunka ka dawo. Ba zan taɓa yarda in auri Aminu ba, kuma ko da ana yankar naman jikina. Halin da nake ciki kuwa ai wannan ba sabon al'amari ba ne a rayuwata. Dama can ai a haka na taso, ban san daɗin rayuwa ba, kuma kai ka sani cewa wuya ba ta kisa. Ni dai abin da nake so da kai yaya, ka riƙe min alkawari. Cikin tausayawa Aminu ya ce mata, na yi miki alkawari zan riƙe miki alkawari, zan kuma riƙe miki amana har na je na dawo. Aminu ya kalle ta kallo mai cike da ma'anoni kala daban-daban. Da haka dai suka yi sallama Mu'ashfat ta koma gida. A can kuwa ɓangaren su Salim, bayan an kammala taro Salim ne ya kalli Mustapha yake cewa, hakika abokina yau na ga irin matar da nake so, Kuma na ga irin matar da nake so in aura wadda zuciyata ta daɗe tana nema. Mustapha ya kalli Salim ya ce masa, kai kuwa wace ce haka ta tafi da imaninka? Anda Salim ya taɓo kafaɗarsa yake ce masa, ka ganta can za ta shiga mota. Mustapha ya kalle ta, ya juyo ya kalli Salim yake ce masa, kai baka san waccan ba? Salim ya ce masa, ni ban san ta ba, wace ce? Mustapha ya ce masa, to ai ‘yar gidan abokin abban ku ce, wanda yake a Damaturu, basaraken nan. Salim ya saki baki yana kallon shi, ya ce masa, ba dai Suhailat ba. Mustapha ya ce masa, tabbas ita ce. Salim ya ce masa, ka san rabona da ita tun kafin na tafi ƙaro karatu. Za ka iya tuna wani lokaci da muka je ta'aziyya lokacin da kakansu ya rasu? Mustapha ya ce, tabɗi, lallai ba ka da kirki. Kana nufin tun da ka dawo baka je ka gaishe shi ba? Mustapha ya ci gaba da cewa, to ai yanzu za ka je ka gaishe shi tun da ka hango ‘yarsa. Salim ya daki bayansa ya ce masa, kai ɗan rainin wayo. Daga nan suka kwashe da dariya suka shiga motarsu suka nufi gida. Washe garin ranar su Alhaji sun yi shirin komawa gida, sun gama shiryawa tsaf, suna jira kawai yamma ta yi domin jirgin yamma za su bi. Hajiya ƙarama ce ta shigo falon Alhaji Madu inda ta samu guri ta zauna. Alhaji Madu ya kalle ta ce, "Oke, aini sai yanzu ma na tuna kin ce kina son zama da ni. Faɗi me yake tafe da ke, faɗi abin da yake daminki." Ya faɗi hakan ne cikin ƙasaita irin ta tsokana, domin kuwa ya san dama sun saba wasa da ita. Hajiya ƙarama ta fara yi masa bayani, inda take ce masa, dama yaya, wannan yarinyar ce ta same ni da wata magana. Alhaji Madu ya kalle ta ce, wace ce kenan? Hajiya ƙarama ta ce masa, Najawa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Lahadi da za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Muna godiya ga ma'abota wannan tasha tamu. Muna godiya da yadda kuke yi mana comment da liking. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, ku taimaka mana da sharing. Muna godiya ga masu ba mu shawarwari, ku ci gaba da turo mana shawarwarinku ko ta WhatsApp ko kuma ta ƙarƙashin comment. Mun gode, Allah ya bar zumunci, ku kasance da Algaita Media.